Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Wannan shine darasin farko da zamu fara yi a darasin da muka ce za mu kawo muku, ma'ana My Dictionary. A wannan darasin za mu kawo muku kalaman da muka yi amfani da su satin da ya gabata, ma'ana duka waɗannan kalaman da muka yi amfani da su gurin yin darasin a two letter words da kuma three letter words. Za mu kawo muku duk kalaman da muka amfani da su ɗin ne da niyan za ku rubuta su, sannan kuma ku adana su, kasancewar da muka same su a gaba ba za su zo mana a matsayin sabbi ba. Kamar dai da muka faɗa, za mu riƙa yi a wannan in ce darasi na My Dictionary. Kalaman da za mu fara da su, za mu fara ne da kalaman da suka taso daga darasin da muka yi na two letter words. Sannan a cikin waɗannan darussan za mu iya samun wasu kalaman da ba wai suna cikin two letter words ba ne. Mun samu su ne sanadiyyan ba da misali akan waɗannan two letter words. Don haka, duk da cewa sun zo mana a matsayin misali ne, ko kuma sun zo mana ne a matsayin suna ba da misali akan wata kalmar da take two letter words, amma duk da haka mun ɗauki wancan kalma ɗin muka sa ta a cikin kalaman da za mu riƙa adanawa. To, kalaman ga sunan kamar haka. A cikin two letter words mun yi bayani akan in wanda yake nufin ciki, sannan mun yi bayani akan on wanda yake nufin a kai, mun ce at wanda yake nufin a, sannan mun ce by gefe da ko kusa da ko kuma ta, sannan mun ce am yana nufin a, ana amfani da shi gurin yin bayani akan I, ma'ana idan ka ce I kana buƙatan ka sa am domin ka nuna abu yana cikin faruwa, ba zai yi kawai ka ce a ɗin ka tsallake ba. Sannan idan akwai wata kalmar da ba gane ba ko kuma kana buƙatan ƙarin bayani, za ka iya zuwa ka dubi waɗannan darussan da muka yi bayani dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya na kalaman nan dukkansu. Don haka idan kana da buƙatan ƙarin bayani, kawai darussan za ka je ka gani. Wannan muna ƙoƙarin mu adana kalaman da muka samo daga waɗancan darussa ne. Kalma ta gaba ita ce an, ana nufin a a mana abun da ya kasance an fara rubuta shi ko kuma an fara rubuta sunansa da wasali. Sannan muka zo as wanda yake nufin kamar, sannan muka zo so wanda yake nufin kuma, sannan kuma muka ce no wanda yake nufin a'a, sannan muka ce or wanda yake nufin ko, sannan muka ce oh wanda yake nufin wayyo, sannan muka ce hi wanda yake nufin sannu ko kuma barka, sannan muka zo of wanda yake nufin na, sannan muka ce do wanda yake nufin yi, sannan muka ce we wanda yake nufin mu, us yana nufin mu amma yakan zama ne a ƙarshe, we ɗin nan kuma yana zama ne a farko, sannan me yana nufin ni, I yana zama a farko, me kuma a ƙarshe. Sannan my yana nufin nawa, sannan he yana nufin shi, sannan up yana nufin sama ko kuma in ce up. Sannan it yana nufin shi, idan he ya zama shi na mutum, it kuma yana nufin shi na abun da ba mutum ba ko kuma in ce abun da ba shi da hankali kamar kare. Sannan go yana nufin tafi, sannan to yana nufin izuwa, sannan if yana nufin in, sannan or yana nufin ko, sannan sit yana nufin zauna, down yana nufin ƙasa, not yana nufin sam-sam ko a'a, sannan talk yana nufin magana, sannan them yana nufin su, sannan again yana nufin kuma, sannan like yana nufin so ko kuma sha'awar, sannan oranges yana nufin lemu amma da yawa ko kuma ce lemu kawai. Sannan your yana nufin naka, sannan brother yana nufin ɗan uwa, sannan too yana nufin da yawa, sannan can yana nufin iyawa, turn yana nufin juyawa, see yana nufin gani, how yana nufin yaya, are yana nufin na, amma wanda yake aiki a gaban we ko they ko you. Ma'ana idan kana so ka ce yana na ɗin nan, za ka yi amfani da are kamar dai da muka yi bayani dalla-dalla a darussan da suka gabata. Sannan muka ce you yana nufin kai, fine yana nufin lafiya ko kuma lau, sannan happy yana nufin murna, out yana nufin waje, cold sanyi, sannan outside yana nufin waje, of course yana nufin tabbas, lalle, Ko kuma ƙwarai kuwa. Sannan God yana nufin Ubangiji. Sannan rain yana nufin ruwan sama. What yana nufin me. Sannan come yana nufin zo. Sannan or else yana nufin ko kuma. Sannan will yana nufin zan. Get yana nufin samu. Sick yana nufin rashin lafiya. Way yana nufin hanya ko kuma mafita. Sannan where yana nufin ina. Sannan your yana nufin naka. Sannan people ana nufin al'umma ko in ce jama'a. Sannan need yana nufin bukata. Sannan careful yana nufin kula. Sannan sincere yana nufin zahiri ko kuma gaskiya. Wonderful yana nufin abun mamaki. Right yana nufin dama ko yana nufin abu mai kyau ko yana nufin haƙƙi. Sannan path yana nufin hanya ko kuma wurin wucewa ko kuma in ce a wurin bi. Sannan because yana nufin sabida ko kuma dalilin da. Sannan away yana nufin gefe ko kuma nesa da. Waɗannan su ne kalamai waɗanda muka amfani da su gurin bayani akan two letter words. A gaba, ko in ce yanzu, za mu je kan kalaman da muka yi amfani da su a wurin three letter words. Waɗannan three letter words su ɗin ma dai mun sa waɗansu kalamai waɗanda ba asalin three letter words ba ne. Mun sa kalaman ne gurin ba da misali akan waɗannan three letter words ɗin. Hakan kuma ya sa mun sa su waɗannan kalamai da muka aro gurin yin ba da misali ɗin cikin wannan My Dictionary. Waɗannan kalamai su ne kamar haka. Na farko akwai the, wanda yake nufin sanannen abu. Kamar misali, muka ba da misali dai muka ce the man yana nufin mutumin, man kuma kaɗai yana nufin mutum. Daga nan za a gane menene aikin the, sannan za a gane aikin rashin shi wannan the ɗin. Hakan zai baka bayani kwakwara ko kuma ce bayanai gamsassu akan menene ma'anan the. Sannan na gaba shine and. And yana nufin tare da ko kuma da. Sannan for yana nufin don ko kuma na, a kuma yana nufin na. Kamar misali yana, wannan na ɗin shine a yake aikin. Dole baya aiki shi kaɗai, yana aiki ne a gaban you ko we ko they, ko kuma ya aiki kusa da, in ce wani lokaci shine farko kafin wannan we, you da kuma they ɗin, musamman idan ana so a yi tambaya. Sannan but yana nufin amma, shine but. Not yana nufin sam-sam ko a'a. Sannan all yana nufin duka. Any yana nufin kowanne daga ciki, ma'ana anyone, ma'ana duk wanda ka ɗauko zai yi misali kenan. Sannan can yana nufin iyawa. Sannan had yana nufin have ne amma a lokacin da ya wuce, ma'ana kamar ka ce taɓa, kamar gurin cewa na taɓa, to za ka yi amfani da had. Sannan her yana nufin ita, was yana nufin is ne amma a lokacin da ya wuce. Haka kuma one yana nufin ɗaya, our yana nufin namu, out yana nufin waje, day yana nufin kwana ko in ce yini. Haka kuma get yana nufin samo, has yana nufin na da ko kuma in ce yana da. Misali idan na haɗa da he has. Sannan him yana nufin shi amma yakan zo ne a ƙarshen jimla. Sannan his yana nufin nashi. Sannan how yana nufin yaya ko kuma ta yaya. Sannan now yana nufin yanzu, old yana nufin tsoho, see yana nufin gani, sannan to yana nufin biyu, sannan way yana nufin hanya, sannan kuma who yana nufin waye, boy yana nufin yaro. Sannan did yana nufin aikatacce ko kuma an gama aikatawa. Sannan its yana nufin nashi. Kamar yadda his yake nashi amma na mutum, its kuma yana magana nashi amma na abun da bashi da hankali ko kuma in ce bashi da rai. Sannan let yana nufin bari. Idan ka sa let us yana nufin bari mu. To, sannan put yana nufin sa. Sannan say yana nufin ce, kamar ce ce wani abu, zan ce say something. Sannan she yana nufin ita, too yana nufin kuma, sannan use yana nufin amfani, place yana nufin wuri, cup yana nufin kofi, cup.
Sannan table yana nufin teburi, sannan food yana nufin abinci, sannan water yana nufin ruwa, air yana nufin iska, essential yana nufin dole ko kuma ginshiƙi, life yana nufin rayuwa. Idan ko ka sa live haka, yana nufin zahiri ko kuma kai tsaye, ma'ana abin da ke faruwa kai tsaye. Sannan speak yana nufin magana, but yana nufin amma kamar yadda muka faɗa a baya, sannan not yana nufin samsam kamar yadda muka faɗa a baya, sannan very yana nufin da yawa, kind yana nufin hankali. Idan muka ce very kind, mai hankali sosai. Sannan that yana nufin wancan, any yana nufin kowanne kamar dai da muka faɗa a baya, sannan angry yana nufin fushi, sannan teach yana nufin koyar, sannan language yana nufin yare, sannan who yana nufin waye, sannan gave yana nufin an bayar, kamar misali give kuma yana nufin bayar. Sannan book yana nufin littafi, sannan our yana nufin namu, amma yakan zo ne a farkon magana ko kuma a farkon jimla. Sannan kalma ta gaba ita ce school, makaranta, was ma'ana are ne ko kuma in ce is ne a lokacin da ya wuce. There yana nufin can, sannan last yana nufin na ƙarshe, sannan week yana nufin sati, last week ma'ana satin da ya wuce. Sannan they yana nufin su, amma yakan zo ne a farko, sannan kuma even yana nufin ko da ko kuma ko, kamar in ce even you, ko kai, can do it, zai iya yi, ma'ana ko kai za ka iya yi, shine even you can do it. Our yana nufin namu, yakan zo a farko, sannan next yana nufin na gaba, sannan class yana nufin aji, sannan Saturday yana nufin Asabar, sannan exams yana nufin jarabawa ko kuma jarabawa da yawa, sannan kuma tomorrow yana nufin gobe, day yana nufin a yini kamar yadda muka faɗa a baya, sannan for yana nufin na kamar dai da muka faɗa a baya shi ma. Please ma'ana ana magiya, in ka ji an ce please ana nuna alamun magiya, kamar please dan Allah kenan. To, sannan call yana nufin kira, him kira shi. Idan na haɗa waɗannan duka uku a haɗe sai na ce "Please call him", ina nufin ina mai magiya, kira shi. Wannan shine ƙarshen bayani akan a My Dictionary da muka yi amfani da su a waɗannan darussa guda biyu. Da fatan ka ji daɗin wannan darasi. Sannan abin da zan faɗa ma a gaba shine ka adana waɗannan kalamai gabaki ɗaya a gurinka kuma ka rubuta su. Za mu zo mu buƙaci hoton waɗannan kalamai ɗin gaba ɗaya domin tabbatar da ka rubuta su ɗin. Musamman ma idan ka samu aji, za mu bi kowa ya nuna mana hoton waɗannan. Ka sani riƙe waɗannan kalamai ɗin na da matuƙar amfani domin muna yi muna riƙe kalaman baya shine zai sa mu gina gaba, amma muna yi muna rusa baya ko kuma baya na rushewa, za mu zo mu yi nisa kuma mu zo mu gaba mu yi komi ba. Da wannan ne kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.